Bismillahir Rahmanir Rahim. Aslam ɗin aka ba waya cikin dasasshiyar murya irin ta marasa lafiya. Yake cewa, "Uncle, zan sha Kesha sweet da apple juice." Wani iri Joseph ɗin ya ji a lokacin don ya san cewa yaron bai da lafiya a yayin da ya ji muryar shi cikin waya. Joseph bai san cewa ya shaƙu da yaron sosai ba sai yau ɗin nan. Don haka yin rana aka yi shi cikin rashin kuzari. Dan ji yake yi kamar a ce yana garin shi ma a lokacin don ya ga yanayin yaron. Gashi ta kiran su Umma, lambar nasu baya shiga. Sai zuwa dare ya samu layin nasu ya shiga, nan ya ƙara tambayar su lafiyan yaron, aka ce mai da sauƙi. Jin haka ya tunani dan ya san irin halin Hausawan musulmi, duk irin halin da suke ciki sai su ce ai da sauƙi. Don haka ya yanke shawarar tun da safe ya kama hanya kawai. Don haka ya kwana da shirin tafiya, duk wani abin da zai buƙata don tafiya yayi ready din su. Ƙarfe 6 na safe ya bar garin Lagos zuwa Kwantagora ba tare da ya faɗa wa kowa ba cewa gashi tafi. Ganin cewa tun jiya bata wanka ba yasa ta cewa Maryam ta zo ta zauna da yaron. Ita za ta tafi gida ta dan watsa ma jikinta ruwa ko za ta ji daɗi. Lafiya lau suka rabu da Anti Jiji. Aslam ɗin na saman gado yana ɗan wasa da wayan anti. Sai da za ta wuce ta karɓi wayan a hannun shi, a lokacin yaron ya ɗan kai shi saman fillo. Maryam da hankali take ta mai da hankali ga wayarta, bata san cewa yaron na cikin wani hali ba. Wani irin kakari ta ji yaron na yi, ashe haƙoran shi ne ke haɗewa yana ba da wani irin ƙara. Cikin matsanancin tsoro da firgici Maryam ta miƙe tsaye da gudu ta kwasa ta hanyar waje cikin ruɗewa. Karo ta da mutum yana ƙoƙarin shigowa ɗakin, kamar daga sama ta gan shi tsaye ƙofar ɗakin a lokacin. Cikin ruɗe take kurma ihu tana ce masa ya mutu, tana nuna inda Asalam ɗin yake kwance cikin mawuyacin hali. Wurin gadon ya sauri ya je ya ɗago yaron da ke ta faman kakkarwa. Ɗaukan shi a ruɗe domin zuwa ofis ɗin doctor. Maryam na bin shi a baya cikin wani irin tashin hankali. Duk sauran da take yi kamar mai gudu bai sa ta cin masa ba. Karɓar yaron suka wuce, Joseph ya fito waje ya tsaya. Maryam na ganin ya fito ba tare da yaron ba ta ƙaraso da gudu na ce masa ya mutu ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take nana ta cikin tashin hankali. Waya ta ɗauko daga cikin AirPods ɗin hannunta tana ƙoƙarin kiran layin Anti Jiji. Joseph wanda tun fitowar shi yake jingine da bangon ɗakin likitan, fuskar shi mutu kamar bai taɓa farin ciki ba. Yana mai kallon sama, gan tana ƙoƙarin kiran layin wayar Anti Jiji ne yasa shi ya mata magana a karo na farko tun zuwan shi. Yace, "Please don't call them." Wani kallo ta yi na baka da hankali, daurewa ya cikin jin haushi ya ce, "Me zaki ce masu?" Mamakin tambayar da ya mata ta amma cikin dakewa ta ce, "In faɗa musu cewa ya rasu mana." Ido ya zaro waje ya ce, "Wa ya faɗa miki cewa ya rasu da zaki faɗa musu?" Cikin mamaki take kallon shi don san bata fahimce shi ba saboda ruɗewan da ta yi. Fuskar shi a ɗaure ce mata, "Suna diba shi ne. Shi yasa na fito nan gurin har su gama aikin su tukunna." Wani irin ajiyar zuciya mai sauti Maryam ta sake tana mai furta alhamdulillah. Kafin wani su ankara wani magana aka turo kofan, wata yar nurse ce ta miƙo mai takarda ta ce an ce kai sauri ka sayo wannan. Cikin sauri Joseph ya wuce sayan maganin, sai a lokacin Maryam da ke tsaye tun ɗazu cikin tashin hankali take zaune saman wasu kujerun ƙarfe da aka jera su a ƙofar ɗakin likitan. Bayan ya da aka fito da yaron zuwa ɗakin da yake da farko, sai dai alama barci yake yi yanzu. Da Joseph zai dawo sai gashi da kayan ti manya manya manyan gwangwani da kuma kayan shaye-shaye. Dan ya zube kayan ya ɗan je bakin famfo gurin yaron, ya ɗan daɗe tsaye yana kallon shi, sannan ya ɗan juya inda Maryam take na ce mata, "Idan ya tashi ki haɗa mai tea mai kauri please, sai a bashi magungunan nan ko? Zan dawo zuwa dare su ƙara mai allura. Amma don Allah ku bashi tea ko kunun ya sha sosai da Allah please." Daga nan ya juya ya bar ɗakin cikin tafiyar shi mai kama da ta yanga. Sai a lokacin Maryam ta nisa tana mai ƙara mamaki da irin rayuwar wannan mutum. Allah ya sa ya gane gaskiya. Ita ce daidai lokacin da ta miƙe ta ɗan fara gyara kayan da suka wawwatse a cikin ɗakin. Sallah ce haraman yi don har lokacin ya ɗan gauta ma bata samu ta yi ba saboda ruɗewa. Sai zuwa 9 na dare Anti Jiji ta dawo inda ta samu Maryam zaune gab da Asalam ta ƙura mai ido. Tunda ta shigo ɗakin hankalinta na gurin su da yadda ta ga Maryam ɗin a lokacin. Kayan da ta shigo da shi a hannunta ta je tana tambayan Maryam meye ne. Hanan na ga kin wani ƙura min ido. Maimakon Maryam ta yi magana sai kawai ta sa kuka wiwi. A razane anti ke ƙara tambayar ta wai me aka yi ne? Kuka ya ci ƙarfinta ta kasa magana balle ta mata bayani. Jin an turo ƙofar ɗaki yasa anti waigawa don ta ga ko waye ya shigo. Joseph ta gani yana sagale da yar jacket ɗin shi a kafaɗar shi. Cikin mamaki anti Jiji ke kallon shi sai tambayar shi take cewa yaushe ya iso. Ya yi gajeren murmushi yana ƙoƙarin ƙarasa inda Asalam yake kwance. Sai da ya kai bakin gadon ya ɗan taɓa jikin yaron ya ji sanyi babu zafi kamar ɗazu. Sannan ya ɗan juyo yana gaisa da anti Dije, sai lokacin ne ya kai kallon shi ga Maryam wacce ke ta faman sharar ƙwallon.
Ido ya ɗan zuba mata na ɗan second, sai ya kawar da kanshi daga gare ta da sauri. A zuciyar shi ya ce, ɗazun ma da yaron ya shiga unconscious bata kuka ba haka sai yanzu. Gefen gadon da yaron yake dan samu gefen bakin gadon ya dan zauna. Dan suka fara hira yadda abin ya fara wa yaron tun farko. Ya ce likita ya ce har da typhoid da kuma malaria take damun shi. Maryam wacce ta ɗauro alwalar sallar isha'i ta zo ta da sallah, duk a lokacin suna ta magana Aslam ɗin. Bayan ta idan ne Anti Dije ke cewa, ki haɗa wannan kayan ki sauri ki je Maryam, kin san cewa Islam bata yarda da kowa ba in ba ke ta gani ba. Ga Joseph ne sai ya sauke min ke idan zai wuce. Gaban Maryam ne ya faɗa a lokacin, don ita san ba ta son wani alaka da zai haɗa ta da shi. Joseph, tashi ka tafi ka huta, ka ɗebo gajiyar hanya. Anti, ya tafi kawai, zan kira a kai ne yanzu. Anti Dije ta ce, Maryam, ko da na bar gida Islam fa ta ki zuwa gidan Salma. Da dabara na samu na kai ta can din, na san cewa yanzu haka tana can tana musu rigima. Maryam za ta yi magana, anti ta ce, don Allah Maryam, ta ce soke ki kada dare ya ƙare. Wayan Maryam din ne ya yi ƙara a lokacin, cikin murya mai shaƙewa ta ce, Assalamu alaikum. Idon Joseph na kanta dan yana son su bar asibitin ne don ya je gida kafin mahaifin shi ya shiga barci. Cikin shagwaɓa take cewa, ga ta nan za ta bar asibitin zuwa gida yanzu. Tunda suka fara waya ba wanda ya yi wani dan uwansa magana. Sai shine ma ya dan yi magana da cewa ta dan yi haƙuri ya sai wani abin a Kingai supermarket. Ba tare da ya ji me ta ce ba, ya buɗe motar ya shiga abin shi. Ƙaran kiran AA ne ya shigo ta a karo na biyu, yana mai ce mata yana son ya wuce don ba daɗewa zai yi ba. Gashi Joseph kuma ya sa security lock ya kulle motar don kada sanyin AC ya rage. Ba tare da ta gan shi ba ya taho ba, dan guntun tsaki ta dai lokacin da ya buɗe motar zai shigo. Ledoji ne burjik a hannun shi ya zube su a gefen shi. Suna ƙara sa AA na tada motar shi duniyar kurin zai wuce abin shi. Ganin sa yasa ya dan dakata, sai dai bai san kowa yake da wannan danƙarerriyar motar ba haka. Hankali ta sako daga motar daidai lokacin da shi kuma ya fara tattara ledojin da ya siyo a supermarket yana ƙoƙarin buɗe ƙofar gefen shi. Cikin rawar jiki take ƙoƙarin saurin fita don gudun ɓacin ran AA ɗin gare ta. Da makullin gidan antin ta bata ta zo da shi. Dan makullin gidan da anti ta bata da za ta wuto take ƙoƙarin ɗaukowa a cikin purse ɗinta. Joseph ya gane cewa hankalin ta na gurin mai motar da ke tsaye. Ya kunna dim light ɗin motar. Da kanshi ya ji har bakin ƙofar gidan ya karɓi ɗan makullin daga hannunta ya buɗe gidan. Sai da ya kai duk kayan da suka dawo da shi daga asibiti zuwa cikin gidan. Maryam ko wacce har lokacin tana gurin mai motar ta ɗan rankwafa suna magana da shi. Ganin cewa bata da niyyar barin gurin mai motar ya mata bayani cewa ga kayan nan ta bawa Islam, yasa shi ya tada motar tashi yana mai yi musu horn ya tafiyar shi. Maryam wacce a lokacin take cewa ya daina haɗa ta da kafiri arni. Yana ganin tashin motar ta na ya dan mata dariya cikin barkwanci ya ce, yau dai na hana shi tsayawa ko? Maryam wacce ranta ya kai ololo ɓaci ta wuce zuwa ciki ba tare ta tsaya yi masa sai da safe ba. Shi ko da gangan ya mata wannan wasan don ya san cewa ta yi hating ɗin Joseph matuƙa. Yana ganin tashin motar shi ya dan mata dariya cikin barkwanci yake ce mata, yau dai na hana shi tsayawa. Maryam wacce ranta ya kai ololo ɓaci ta wuce zuwa ciki ba tare ta tsaya yi masa sai da safe ba. Shi ko da gangan yake mata wannan wasan don ya san cewa ta yi hating ɗin Joseph ɗin. Tun zuwan shi bai huta ba akan ciwon Asalam, don kuwa duk wani zirga-zirga da sayan magani yakan dukkaninsu shi yake aiwatarwa tun zuwan shi. Da har yana cewa zai ɗauki yaron zuwa ma Abuja, zuwa Turkish Hospital. Sai gashi ya sauƙi sosai kamar ba shi ba ne mai ciwo ba, duk da ya tarwa da mutane hankali. Wannan watan azumin da haka suka yi shi rai babu daɗi saboda ciwon Asalam ɗin. Dan ba wanda ya san yaron zai tashi, amma sai gashi ya samu sauƙi. Joseph da hankalin shi ya tashi, zaka ɗauka wani babba ne ko ɗan uwan shi bai da lafiya haka nan. Da kanshi yake zuwa yi wa Asalam ɗin komai daga wanka har shan magani da cin abinci. Wani abin ya ƙara sa shakuwa sosai tsakanin Joseph da mutanen gidan, don ba wanda ya isa ya sa Asalam yin wani abu in ba Joseph ɗin ya zo ba. Duk yanda kai ya ci abu baya ci in ba Joseph ne ya zo ba. Sai ga jikin shi har rawa yake yi. Wannan sabon nasu yana ba wa kowa mamaki, musamman idan ka ga yadda suke yi. Yau ko da ya shigo sun gama abinci, nan da wuri suke fara aikin girke-girken su na azumi don gudun makara. Shinkafa da miya duk Maryam ta gama har ta zuba a cikin kula wanda har asubahi yana da zafin shi. Don haka ta saurin zuwa yin sallar la'asar, sai jin murya anti tana faɗin, kawo Joseph abincin su. Anti, sallah zan yi tukuna dan na yi alwala, ki fara kawo musu mana kafin na yi sallah. Sai jin maganar Maryam tai wani iri. Me antin na take nufi da faɗar haka to? Amma sai ta Aisha na cewa, kin san halin Asalam, yana iya cewa ba zai ci ba sai wannan abun. Kin san zai iya cewa ba zai ci ba sai dai abun kwaɗayi kawai. Ajiyar zuciya Maryam ta ce, wato ita dan ɗanta take son a yi komai akan wannan arnan ko? Muryar Joseph ta je yana cewa, no, ta bar shi kawai, bana jin yunwa. Asalam kuma fruit zan bashi ya sha. So a bar ta ta yi sallanta kawai. Fita ma za mu yi wa mu ɗan yawata cikin gari, ya ƙare zancen yana mai miƙa wa Asalam ɗin hannu. To tun bayan fitar su gida, bayan Maryam ƙare sallah, sai ta share anti kawai alamar ta yi fushi da ita. Basu dawo ba sai wajen bayan shan ruwa, daidai lokacin da har da yaya Iliya, mijin anti Dije, yana gida, don shi ma ya dawo saboda ciwon Asalam ɗin tun kwana 2 da suka wuce. Maryam na ganin shigowar su ta ƙare ta muke fuska don gudun kar ma a wahalar da ita akan wani kafiri. Jus ɗin soɓo da kankana da aka yi mai sanyi ya ɗan kurɓa kaɗan, daidai lokacin da yaya Iliya ke cewa Maryam, ke ba za ki zo ki abu buɗe bakin ba? A'a, ba yanzu zan ci ba, in ji Maryam take cewa mijin yayar tata da ya ji tausayin ta matuƙa. A lokacin duk da ba wai ya faye damuwa da al'amarin ta ba ne a gidan ba, don tun tana yarinya bai damu da mata wasu abubuwa ba a matsayinta na ƙaunar matar shi wacce yake zama da su. Amma ganin watan azumi ne ga kuma aiki yi mata yawa, har ya ɗan ji tausayinta sosai ya kama shi. Maryam ko tana cewa ba yanzu ba, ta ɗaga idonta da niyyar wucewa, sai suka haɗa ido da Joseph wanda ke kurɓan juice ɗin da ke hannun shi a hankali. Ga sanyi ga kuma ƙamshin daɗi na tashi daga cikin juice ɗin. Suna da ido ta yi wani ɗaure fuska kamar za ta fashe a lokacin. A hankali ya furta cewa, me yasa ba za ki ci abinci ba? Bayan kin yi azumi, kada ki jawa kanki matsalar ulcer fa. Bayan ta ɗan kau da kai gefe gefe guda, ta tsuke fuska ta ce, haka kawai. Tana duƙe tana ƙoƙarin ajiye wa mijin yayar tata vegetable ɗin da ta soya masa. Can ya ɗan shiru ga mamakin Maryam, sai kuma ta tsinci muryar shi yana cewa, amma da ko ne aikin ɗan sha don ki warware hanjinki ko? Ta ce, ko ban ci ba yanzu ba, ba abin da zai same ni, domin ko na riga da na saba da haka. Anti Dije wacce tun farkon zancen ta ji abin da ke wakana, kuma ta san cewa Maryam tun rana fushi take yi da ita. Anti ce dama ta ce, dama kun bar shi tunda ta ce ba za ta ci ba, ba ta ci din ne kawai, ku ƙyale ta. Yaya Iliya ya kalli matar shi ya ce, kina nufin cewa idan an yi buɗe baki ba ta yi a lokacin, ko kuma me kike nufi? Anti Dije ta ce, a'a, yau dai nake jin yanayi take jin hakan dai, saboda haka duk zancen da za ku yi mata ba za ta ci ba tunda ta ce a'a. Yaya Iliya ya ɗan yi murmushi ya ce, kin san dai abin da kika yi mata yau din ne ko? Ta ce, fushin da ba wani dalili take yin shi tunda rana take fama abu ɗaya. Dariya mijin anti nata ya dinga mata yana mata ba a cikin zolaya. Daga haka suka ci gaba da cin abincin su, sai kamshi girkin ke tashi duk ya cika gurin. Daidai za ta shiga ɗaki wayarta ta yi ƙara cikin wani irin zaƙin murya ta ce, assalamu alaikum. Daga haka ta shige abinta ɗaki ba tare da kowa ya ankara da jin me ta ce ba. Sai bayan kamar mintuna 10, lokacin an fara kiraye-kirayen sallar isha'i a wasu guraren, sai ga ta cikin katon hijab tana ce ma Anti Dije ciki ciki, anti, zan dan fita nan bakin ƙofar gida, ina dawowa. Anti Dije ta ce, ana shirin yin sallah zaki fita? Shi bakon wani ne na daban da ba zai tsaya ba har ya idar da sallah ba. Ta ƙara shi da cewa, kada ki daɗe fa Maryam. Maryam ta fita abinta ba tare ta tsaya ko domin ta ansa antin nata ba. An kai kamar minti 10 sai ga ta dawo ɗauke da leda da kaya a cikin niki-niki. A inda suke ta dangwara da leda, ya Iliya da ke alwala a lokacin ya ce, a'a, gashi ko dan saurayi saurayin har da gudunmuwar shi. Abin mamaki nan ya Iliya ya alwala ya bar Joseph zaune suna hira da Aslam da kuma Islam. Maryam wacce ita ma sallar ita ma da take sallah a lokacin nan tana bin wani masallaci da ke kusa da su jami'i. Bayan tahiyya an sallame, ta dan fakaici idan mutane ta tura sakonta kamar kullum. Copy the right things from the right peoples. Jin saƙon ya shigo mai cikin mamaki duk daga anti har Maryam wacce a lokacin ma sun fara asham. San bai kawo cewa daga gidan ba ne ba, don dama bai taɓa sanin mai masa hakan ba. Tana sallah amma hankalinta na gurin su don jin sun bar hirar yayi shiru. Abinda Maryam dama bai taɓa tsammanin hakan ba daga gurin su. Tana sallah amma hankalinta na gurin su don jin sun bar hira yayi shiru. Abinda Maryam ta kula da shi shine tun daga wannan lokacin duk jiki sai yayi sanyi sosai. Duk ƴan hirar da suke yi ma da yaran ya daina yanzu. Sai dai shiru kawai dai. Suna da sallah suka gaisa da shi da kuma anti. Maryam na ɗaki, ita ma ta fito suka gaisa da Joseph ɗin. Kullum irin ladabin yarinyar na ɗaure masa kai, ga ta kuma da bahagon hali. Wanda ba kowa ne zai gane ko me take ciki ba sai wanda ya santa sosai da sosai. Saboda ganin farkon ka da ita za ka gane cewa muskila ce ta ƙarshe. To a nan za mu tsaya, sai ku.